Lokacin da mahaifiyarka ta ɗauki cikinka, wata 9 ta yi tana yawo da kai. Wata 9. Wata taran nan ko jaka aka rataya maka aka ce kai wata 9 da jakan za ta dame ka. Haka ne ko ba? Ko jaka aka rataya ma aka ce jakan nan kar ka sauƙi sai bayan wata 9, jakar za ta dame ka. Wata idan aka yi awon cikin sai a ce abin da ke cikin kilo kaza ne. Haka take yawo da wannan kilo kilo ɗinkan a rayuwarta. Wata 9, wata 9. Wata 9. Daga lokacin da ta samu juna biyu, wata hatta cimanta sai ya canza, sai ta fara cin abin da a ɗabi'arta ba cimanta ba ne. Wata ta fara cin farar ƙasa, wata wannan garin ƙasa, wata za ta jika ƙasan ta sunsuna ta ji, wata har zarnin bayan gida yana daga cikin abin da ke kwantar mata da hankali. Abin da ta saba ci kuma sai ya canza. Wata sanadiyar juna biyun ta zama mafaɗaciya wadda ba ɗabi'arta ba ne. Kwanciya sai dai ta kwanta yadda ya sauƙaƙa, amma ba ta kwanta yadda take so ba. Haka za ta yi wata 9, wata 9 tana kai kawo akan haka. Allah ya ce ku kyautata mai iyaye, sai ce saboda ga abin da mahaifiyarka ta yi. Wa wada'athu kurha, Allah ce kuma ta haife shi, Allah ya ce a cikin wahala. Shine hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin. Daga lokacin da naƙuda ya fara taɓa ta, to kuma ta shiga cikin tashin hankalin da ba wadda ya isa ya misalta me take ciki in ba ita da take cikin yanayin ba. Za ta kai, za ta komo, za ta kai, za ta komo. Ba zaman lafiya sai lokacin da ta haifi abin da ke cikinta. Wata a wajen haihuwan sai an ƙara ta kafin ta haifi ɗanta. Wata a bisa ɗabi'anta allura ma tsoronsa take ji, amma a gun haihuwan da a ƙara ta a kan ɗanta. Kuma daga lokacin da ta haifi ɗan duk ta manta wannan yanayi da ta shiga, damuwanta rayuwar ɗanta. Wannan matan tana raye, ya kamata tana Bauchi ko tana Gombe ko tana Kano, ka je Abuja ka zauna ka yi wata 3 baka zo ka duba ta ba? Ya kamata cikin abin da ka mallaka kowaye a duniya a ce akwai wadda ya fi moran abin sama da wannan matan? Ita fa uwa ko cikin shege ne uba ne ake korewa, ita ɗanta ɗanta ne. Ko cikin shege ne ita ɗanta ne. Allah ya ce ku kula da iyayenku, kar ka bar mahaifiyarka ta tozarta, kar ka bar wani abu ya taɓa maka mahaifiyarka, kar ka bar wani abu ya taɓa maka mahaifinka, kar ka bar wani abu ya taɓa maka mahaifinka, kar ka yadda ka ji ka ƙosa da mahaifiyarka. A haka za ta haifi ɗanta. Idan ta haife shi, wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara, da ɗaukan cikin da shayarwa har zuwa a yaye shi, Allah ya ce watanni 30 take a shar'ance tana jigila da ɗan. In wata 9 ta yi kafin ta haife shi, to za ta ɗauki wata 21 shari'a ya bata ta shayar da ɗan tana jigila da shi. A waɗannan watanni 30 ɗin, ko a mota ka ganta, ɗan akan cinyanta yake ba akan siddin mota yake ba. Ko a mota ka ganta, wannan shekara 2 da rabin, wannan wata 30 ɗin, duk inda ka ganta da ɗan yana makale ne a jikinta. Ko mota ta shiga, shi ɗan a jikinta yake makale, ba ajiye shi take akan sit ba. Jama'a mun fahimta? Haka take rayuwa. Ƙarfinta Da kuzarinta duka ya ƙare akan 'ya'yanta. Wato ita uwa, ƙarfin zuciya da aka bata, ƙarfin zuciya da dauriya da aka bata, kaso mafi yawa duka an bata ne akan 'ya'yanta ba akanta ba. Yawa. Da juriyanta, da rikicinta, da nacinta suna bayyana ne akan 'ya'yanta. Idan da yanzu zaka gamu da mace a hanya tana tafiya, haka kawai baka san ta ba, bata san ka ba, ka rufe ta da duka, za ta fita da gudu tana kururuwa. Amma in ɗanta ka rufe da duka ba za ta gudu ba. Jama'a mun fahimta? Haka kawai tana tafiya ka wanke ta da mari, za ta yi ihu ta nemi ɗauki, wataƙil ta ruga da gudu, amma in ɗanta ka taɓa tsayawa za ta yi. Saboda ƙarfin zuciyanta akan ɗanta ba daidai ba ne da akan kare kanta. Ko kaza ce, yaro ɗan shekara 2 da yake rarrafe zai iya korar kazan daga inda take kuma ta gudu, amma in 'ya'yanta ne ko ubansu ba zai kore ta ta gudu ba. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Eh. Idan 'ya'yanta ne, ko babansa bai isa ya kore ta ta gudu ta bar 'ya'yanta ba, amma in ita ce tsuranta, yaro mai rarrafe zai kore ta kuma ta tafi. Wannan haka tinkiya take, haka karya take, haka akuya take, haka saniya take. Idan barewa ta ga abin da zai farauce ta zaki da gudu take fita iyaranta, amma in ɗanta zai bi tsayuwa take ko zai kashe ta. Ita fa uwa haka take. Da haka kuma kaga ka girman nan, da haka kaga ka girman nan, takan rufe idonta domin ba ma ɗanta kariya. Ga wannan hadisin ashabul ukhdud ɗin nan na wannan yaro da annabi ya ba da labari. Bayan an gama duk abin da za a gama, waɗannan azzalumai sun hura wuta, sun ce duk wanda ya yi imani ya zo ya faɗa. Haka aka dinga zuwa ana faɗawa wutan. Annabi ya ce sai ga wata mata ta zo da jaririnta, har ta yunkura za ta faɗa sai ta yi turus, sai ta duba jaririnta. Ita dokto ta yarda ta faɗa, ta yarda, amma ba ta so ta faɗa da wannan yaron. Ɗan ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya buɗe bakinsa ya ce ya umma isbiri fa innaki alal haqq, ya ce ki haƙuri mu faɗa, akan gaskiya kike, sai ta faɗa. Ita wutar zai gasa ta, ta yadda, amma bata yadda ya gasa mata jariri ba. Haka uwa take. Ku dubi shirwa in ya zo ɗaukan ɗan kaza yadda suke bala'i da shi a sama akan 'ya'yanta. Yadda ka ganin nan haka mahaifiyarka ta yi rayuwa da kai. Idan tana shayar da ɗanta, wani tana bashi mama ya ciji mamanta, ba zai hana ta sake bashi ba. Wani maman ya ƙi shan ɗayan, ɗaya yake sha, ɗayan saboda bayi sha yana damunta, amma ba za ta hana shi wadda yake so ya sha ɗin ba, domin tana so ta ga ɗanta ya rayu. Ya kamata wannan matan ka tafi Legas ka je ka zauna, tana garinku a zaune ka yi wata 5 wata 6 baka zo ka duba ta ba. Yanzu ita idan kai ne za ta tafi wani gu ta zauna ta barka wannan lokacin ba ta zo ta duba ka ba? Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba.